Gwamnatin jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya ta tabbatar da karɓar yara ɗalibai 100 da aka sako ciki sama da 200 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makarantar cocin Katolika da ke garin Papiri na ƙaramar hukumar Agwara ta jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da cigaban labarin.
Da yammacin jiya Litinin ne yaran suka isa fadar gwamnatin jihar Neja da ke Minna. Da yake tabbatar da karɓan su, gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya ce.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah, mun gode mutanen Najeriya, mun gode mu shugaban ƙasar Najeriya, mun gode mu kwa da kwa da suka sa addu'a ciki da jami'an tsaro da aka samu na wannan yaran, mun karɓe su yawan mutum guda 100, muna fata sauran ma ba da za su fito insha Allah.
To ko me iyayen yaran ke cewa yanzu da aka sako wasu daga cikin 'ya'yansu? Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na makarantar da aka sace yaran, Samuel Bala, ya bayyana cewa.
To abin da ake ciki haka saƙon ta zo mana da cewa an sako yara, daga cikinsu akwai yara 100 da aka sako a yanzu. So babu ɗaya daga cikin iyaye wanda ya gansu ido da ido a halin da ɗaya ake ciki a yanzu. Amma suna hannun gwamnati, za a zo mana da su a sada su da iyayensu. To bayanin da yake ƙasa game da sauran da cewa za su ci gaba da kwato mana su a hankali a hankali, don ba lokaci guda za su ya fitar da su ba.
Shi kuma Michael Yohana ga abin da ya ce.
Akwai farin ciki den haɗe ne kuma da baƙin ciki, saboda cikin yaran da aka sako akwai wasu yaranmu, akwai kuma wasu yaranmu da suka rage a can. Muna so da ake dukansu ne aka sako.
Waɗannan yara 100 da aka sako su ne rukunin farko, kamar yadda gwamnan jihar ya ce. Nan ba da jimawa ba sauran da ke hannun 'yan ta'addan su ma za su kuɓuta. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Tawaga ta musamman daga Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka da ke bincike kan zargin kisan gillar da ake yi wa mabiya addinin Kirista a Najeriya ta gana da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya yi wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ƙarin haske kan wannan ziyara.
Kwanakin baya shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya jagoranci wata babbar tawaga ta gwamnatin tarayya wadda ta haɗa da ministan shari'a da sauran manyan jami'an gwamnati, wanda suka je ƙasar Amurka suka gana da su jami'an gwamnatin Amurka da kuma wasu 'yan majalisu, wanda bayan haka ɗin 'yan majalisun Amurka da suke bincike akan wannan magana suka nuna buƙatuwar zuwa Najeriya domin ziyarar gani da ido, wanda shine wannan ziyara da suka kawo, inda suka zo suka kuma tattauna da manyan jami'an gwamnati, musamman ma dai shi mai bayar shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Kuma kamar da ka sani dama akwai kwamitin haɗin gwiwa da aka kafa tsakanin Najeriya da Amurka, wanda shi wannan ziyara ta ƙara duba wannan kwamiti da aka haɗa, tare kuma da tattauna akan hanyoyin da za a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da hanyoyin da za a samu haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka domin yaƙi da dukkanin matsalolinmu na tsaro. To wannan ziyara za ta kawo a haɗin gwiwa da kuma bawa su jami'an gwamnatin Najeriya taimako da ƙwarin gwiwar fuskantar wannan matsaloli na tsaro.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta Ghana ta yi gargaɗin cewa gwamnatin ƙasar, wato ta gargaɗi gwamnatin ƙasar, inda ta bayyana cewar za ta yi adawa da duk wani ƙarin harajin kuɗin wuta da na ruwa da zai fara aiki a watan gobe. Shugaban ƙungiyar Joshua Ansah ne ya bayyana matakin a lokacin da yake yi wa taron manema labarai jawabi, inda ya ce ƙungiyar ta damu da halin da ma'aikata ke ciki, musamman yadda har yanzu albashinsu bai fi ƙarfin bukatunsu na yau da kullum ba saboda tsadar rayuwa. Dama dai hukumar kula da biyan kuɗin wuta da na ruwa ta ƙasar ce ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki da kashi 9.8, sannan kuma ta sanar da ƙarin kuɗin ruwa da kashi 15.9, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairu mai zuwa. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Ghebreyesus ya bayyana harin da ake zargin dakarun RSF da kaiwa wata makarantar kula da ƙananan yara da kuma asibiti a Sudan, wanda ya ce ya kashe mutane 114 a matsayin na rashin imani. A cewar hukumar ta WHO, baya ga waɗanda aka kashe, akwai kuma wasu mutane 35 da suka samu raunuka sanadiyar harin na ranar Alhamis.
Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya zargi Rwanda da saɓawa alkawarin da ta ɗauka kwanaki kaɗan bayan da shugabannin ƙasashen biyu.